Komai dai lokacinsa ne, lokacinsa wani waiwai malaminsa ne, ɗalibinsa ɗan gwangwan sana'arsa ce, rayuwarsa wani ɗan
Allah dan Annabi. Kullum sai dai ka fita kawai ka bar mutum a cikin gida cikin dare sai ka shigo. Gaskiya ba zan yi. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ma ya kwashe min kaya? Kai! Gaskiya dai ko? Wallahi Allah duk dare ya shigo cikin gidan nan, wallahi wallahi yau ba zan buɗe mishi ƙofa ba. Wannan wata iriyar rayuwa ce, kullum sai ka kwashe wa mutum kaya.
‘Yan gwangwan me ake nufi gwangwan, ‘yan gwangwan wasu sun yi zaton sace-sace ne
Ƙarfe da ƙarafa a kawo mu siya. Ƙarfe da ƙarafuna a kawo mu siya. Kawo mu siya.
Ɓarawo! Ɓarawo! Ɓarawo!
Kai, kai, kai!
Ɓarawo!
Haba mun tari. Haba mun tari. Me haka dan Allah?
Na bar na ga wani sun gidan da ba su. Kaya ne na jagwal. Ya dace ka samu ka adana su, kar ka bari a gani. Gaskiya fi sabilillahi.
Mun tari.
Eh?
Mun tari.
Eh?
Dan Allah dan Annabi.
Eh.
Ka daina ɗebo kayan jagwal.
Eh.
Kana yiwuwa nan a guje.
Eh.
Daga yau ina gaya maka. Duk ran da ka ɗebo wannan kayan wasu kayan masifan kayan jagwal ɗin.
Eh.
Yana tararinsa kai can ka je ka sauke a gidanka.
Eh. Saboda ga ɗan mahaukaciya.
In ya huce nan da kwana 7 sai ka kawo.
Saboda ga ɗan mahaukaciya. Ɗebo kayan jagwal ɗin kuma in kai gidana. A kama na ɓarawo kenan kake nufi kome?
To ni sai ka zo ka sana masifa?
A nan tasha ne. Nan da abin da ka zo aka same ka ba wani abun nan.
Masana'antar tawa ita ce tasha?
A'a, abin da bi muka roro da nan muke zuwa mu jibgi.
Ni kuma ka zo ka sana cikin masifa tsundum?
Wayannan kayan. Wayannan kayan. Ina na bar sa can baya. Yau wayannan kayan barmo kaya ne masu muhimmanci.
Da Allah ka dube inda ka sa gaba na ya faɗi yanzu. Ba.
Har tukunya, har tukunya ko? Tukunya ce. Ila A a.
Kaya ban arziki. Kaya ban arziki.
Sai kuɗi. Sai kuɗi yau.
Yasa na gaya maka ina son harka, amma yanda ka shigo min harkar ne yanzu.
Shine ai.
Duk ka baka tsorata ni.
Wallahi tallahi.
Gaba ɗaya.
A a a.
Okay. A shikenan ma ya ina gani. Kilo 15 ne.
Yawwa.
Kilo 15.
To nawa kenan?
Eh?
Nawa kenan?
Ai, ana bin ka tsohon bashi.
Ban gana ana biya tsohon bashi ba. Da a tuno tsohon bashi mai yadda ka kaya yanzu.
To ai kayan da kake kawo ƙanana ne.
Eh.
Shine dalilin da yasa ban zama kuɗi na ba.
To.
Yau kuma da ka kawo babban kashi.
To.
Sai ne zamiya.
To bari abu shikenan. To shikenan. To shikenan. Idan ba mu tona asiri ba shage nake.
Kai ka isa ka tona min asiri? Kai ka isa ka tona min asiri?
Wallahi ba na san ba zai yiwu ba.
Eh?
Na san ba zai yiwu ba wallahi.
Na ce ka isa ka tona min asiri?
Wallahi na san ba zai yiwu ba wallahi.
Wallahi yanzu yin waya zuwa naɗe ka.
A naɗe mu dai. A naɗe mu dai. Kaji wani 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 kaji wani wani.
Ni lasin zai da ni na sata a zaune.
Kaji dan yarinya.
Kai ko ba?
Kai da shugaban barayi.
Ni ko?
Eh.
Alaikum salam.
Khadija.
Da yau ke ce a gida?
Eh wallahi. Umma tana ciki ne?
Wallahi ba ta tun safe ta fita unguwa.
Ina ta je?
Wani irin tambaya ne wanda zaki ishe da tambaya suka ce wata 'yar jarida.
Daga tambaya Khadija.
Ki ba na son yin surutu, ki rabu da ni, kin gane ko?
To ina Zulai?
Wallahi ba ta, tana gurin aiki, kin san tunda ta gama makaranta yanzu aiki take, ta koma gurin aiki.
To.
To mu shiga daga cikin mana.
Banda abinki ma, yadda Allah ya hore mu iyayenki arziki, ko gidan nan aka sace, ko gidan nan aka sace, ba ki ga iyayenki su siyo mana wani ba.
Saboda iyayena su ne almubazzaru, suna kawo maka kana ɗaukewa kana kaiwa kana haɗa da kayan gwangwan ko?
Tukunya banza, tukunya mai zan yi tukunya?
Kai ka san me za ka yi da ita. Yadda ka ɗauke ta ai ka san amfanin ta, shi yasa ka ɗauke. Kawai ni za ka fito min da kayana, ka fito min da kayana.
Wai shikenan dan ni ina dan gwangwan, duk abin da kika nema ba ki gani ba sai kice ni ne ne?
To waye ɗauka?
Kin tambayi makwabta?
Makwabta ni ina ara makwabta tukunya na ne ko ina zuwa in ara?
Kin san sanan za su zo su ɗauka ne?
A'a. Ba wannan magana mai gida.
Ke dan gwangwan ba mahaukaci ba ne, bari in ga miki gaskiya.
Ko ma dan tasa ne.
Allah, dan gwangwan ba mahaukaci ba ne, saboda idan inda ya je ya dawo ina tabbatar miki gidansa zai zo. Ai na san muhimmancin tukunya.
To ka zo A fito min da kayana.
Ba na cin tuwo a gidan nan ne? A fito da su ina?
Min da su. A fito min da su, a kawo min inda aka ɗauka mana.
Ke ban da rashin imani ma, Allah tuba, ko gidan da aka sace daga da ke da dangin ki, iyayenki ba ya ai kuna da ƙarfin da za ku bani, za ku sai min wani, amma ke dan abu dan kadan abu bai taka kara ya karya ba, in kika nema ba ki gani ba shikenan ba sauran zaman lafiya tsakanin ni da ke.
To wani irin zaman lafiya? Yanzu idan babu tukunya a cikin gidan nan za a dafa maka ka ci?
Shi ne ce to wannan kadai ya isa ki gane cewa ni ba mahaukaci ba ne da zan ɗauki wata tukunya. Me zan yi da tukunya? Latsi ne wa tukunya banza, tukunyan wofi.
Gaya min, idan ba kai ka ɗauka ba ni zan ɗauki abuna ne in je in ɓoye da gangan ko kuwa?
Ni ina na sani, ina girki ne? Ina girki ne?
To ni dai kawai a fito min da kayana.
A fito da ya?
A fito min da tukunya.
Inda yan kuɗi ki kawo in je in kai a sai a yi miki, sai a gewaya a yi miki a jaya sun ko ma wane abin nan, ni na san malamin da zan ba a yi miki aiki.
Kai zan ba kuɗi ka je ka jaya sun?
To kin ce baki yadda ba.
To.
Kin ce baki yadda ba, ni na san malamin da za a kai sai a jaya sun ko ma wane ne, Allah tona asirinsa. Kawai dan dai ke dan gwangwan ba mahaukaci ba, tunda in ya ci yar kasuwa ya taso gidan shi zai lallaba ya kwana.
A'a, wallahi ba inda zaka je sai an fito min da tukunyata. Ba inda zaka je. Kar kai tunanin wai ka tsaya kana tsara ni kana mun waƙa, babu inda ka shiga, kawai ba inda zaka je. Ka fito min da kayana kawai malam.
To ina ke so kwana?
Inda ka saba kwana. Idan ka fito min da kayana zaka kwana a cikin gidan nan, amma in baka fito da shi ba wallahi ba inda zaka je, sai dai ka tsaya a nan.
To mari ya rage malami kawai a huta.
To bismillah mana.
Nace mari ya rage ki mare ni.
A'a. Ai ni ba zan mare ka ba saboda na san darajar aure.
To kin san darajar aure, ki rufa mu kanki asiri, ki rufa min asiri, mu kitsa mu rufe, in wani abu ne mu roki Allah ya kawo mu ƙara sayan wani.
Idan ka san darajar shi kai ma ka fito min da tukunya na da
To ba sai na aje ba. Dan Allah, dan Allah ki banni.
Ka san darajar ka ɗebe min kayana?
Ta.
Je ka to. Je ka. Amma kuma ka sani cewa wallahi azima na rantse da Allah sai na ɗau mata. Kai, me kake buɗe min kwano ko ka ɗaukan min abinci?
Tsofaffin ƙarafuna a kawo Musa.
Kwalabe. Hajiya barka da warhaka. Akwai tsohon gado a kawo mu saya ko tsofin ƙarafuna haka?
Ba ni da su.
Hajiya to ko za a taimaka min da ruwa in sha, rana ta ba dame ni kina gani.
Ruwan sha?
Yawwa.
To shi kenan ba.
Tsofaffin ƙarafuna a kawo mu saya.
‘Yan gwangwan me ake nufi gwangwan, ‘yan gwangwan, wasu sun yi zaton sace-sace ne gwangwan, ‘yan gwangwan, ‘yan gwangwan.
Malam, a'a, tafiya yayi? To, dama ruwan bai dame shi ba ne, amma ka ce a kawo maka ruwa kuma shikenan sai kai tafiyar ka? A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadai a ce mutumin nan dama abin da ya zo ɗauka min kenan tukunya, ba shan ruwa ne ya kawo shi ba, sata ya zo yi.
Komai dai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacinsa.
To ta ina ma zan fara neman sa, ina na san yayi. To yanzu ya yake so in yi da rayuwata? Kai. Allah ya isa duk wanda ya ɗauka min tukunyar nan, Allah ya isa, Allah ya bi min haƙƙina. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa ma ina zan yi ne ba.
Jama'a, haka kurin daga ijiye tukunya a nan wai an zo an sace tukunyan nan.
'Yan gwangwan.